أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon zagayen na shirin namu naku mai taken Ahlul Baiti da Sahabbai, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Wisal Hausa, wanda aka tanade shi don ƙarin bayani da kuma falalar Ahlul Baiti na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma sahabbansa, dangane da sanin haƙoƙinsu da matsayinsu da manzilarsu da ɗaukakarsu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba a manta ba, a zagayenmu da ya gabata mun kasance tare da ɗaya daga cikin baƙin shirin namu waɗanda suke ba da gudunmawa sosai ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri, shine Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, malami wato mai nazari a ɓangaren abin da ya shafi tarihi na musulunci. Zan yi amfani da wannan damar in yi masa lale marhabin da shigowa wannan zaure namu na Ahlul Baiti da Sahabbai. Malam Abdulrahman, muna yi maka ahlan wa sahlan wa marhaban da shigowa cikin wannan zaure na filin Ahlul Baiti da Sahabbai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masu kallon mu, na sake dawowa, in ba a manta ba muna tare da Malam Abdulrahman a cikin wani babban tarihi, tarihin wata mata mai matuƙar girma da ɗaukaka da falala, matar da take ta samu rabo tun duniya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata naɗi na kambin sarauta a cikin aljanna. Ita ce Saidatuna Fatima, 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wanda wato in ba a manta ba a shirinmu da ya gabata mun tattauna dangane da abin da ya shafi zamantakewa ta aure tare da bakon shirin namu. A yau Malam Abdulrahman, abin da nake so mu tattauna tare da kai wato wani al'amari ne mai girma wanda yake da alaƙa da rayuwar wannan wato uwa tamu kuma shugaba kuma ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce Saidatuna Fatima. Ƙaziyar kuma, ko in ce abin da nake so mu tattauna din shine wato wani abu ne wanda zan so masu kallonmu da sauraronmu su bi mu a hankali, don yana da muhimmanci ƙwarai, kuma abu ne mai sauƙin fahimta. To amma wasu sun sa sa rai a cikinsa, sun kawo wato wasu son zuciya sun sassaka a ciki don cimma wata manufa tasu. Abu ne wanda ya faru tabbas, kuma littattafanmu na sunna sun rawaito shi, sun yi bayaninsa, kuma babu wani abin ɗauka da ciwo wani mutunci ko cin zarafin wani ko fakewa a zagi wani a cikinsa, domin shi dai addini na Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ake bautawa kuma yardarsa ake nema, ba yardar wani mutum daga cikin halittunsa ba. Abin da nake so in bujiro mana da shi a wannan zaman shine ƙadiyar neman gado da Saidatuna Fatima ta je Ta yi wurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bayan mutuwar mahaifinta, wato abin da aka fi sani da abin da ya shafi gonar Fadak. Wannan kamar yadda na faɗa, an ka kalli wannan za ka ga cewa 'yan Shi'a kusan suna ɗaukar wannan gabar su ta yama ɗiɗi da ita, suna nuna wa mutane aibun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta sa nake ganin cewa tunda muna kan tarihin wannan baiwar Allah kuma a kanta abin ya faru, mu fito da abin da yake haƙiƙa ne, a tantance tsakanin tsakuwa da aya, a sawa a fito da abin da yake shine gaskiya a gaya wa mutane don su fahimta, su daina ɗauka alhakin mutanen da ba su da haƙƙi a kansu. Da haka Malam Abdulrahman, zan so, wato ban san ta ina za ka fara kamo wannan zancen ba, amma dai abin da nake so mu mai da hankali a kan shi a wannan zaman shine abin da ya shafi wannan neman gado da Sayyidatina Fatima ta je ta yi gurin Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Da haka kakakin magana yanzu yana hannunka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. بهاك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato kamar yadda ka faɗa, wannan ƙadiyya ce mai girma sosai kuma tana da muhimmanci sosai.
Gaskiya ne.
A dalilinta an halakar da mutane da dama.
Gaskiya ne.
Amma ƙadiyya ce da in dai mutum zai amfani da hankali, ma'ana zai ajiye san rai da sauransu, ya zama hankalin da Allah ya mai baiwa da shi zai amfani da shi, ya nemi gaskiya, to ba wata matsala a cikin wannan.
Kuma ya nemi gaskiya. Gaskiya ne.
Amma kafin na je ga wannan, zan so dan koma baya kaɗan haka mu ɗan ga yadda wato Nana Fatima ta rabu da mahaifinta.
Gaskiya ne. Tunda yanzu muna maganar gado, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda ai sai an samu rasuwan ne tukunna kafin a fara maganar gadon.
Ya yi kyau ƙwarai da gaske.
Wato Nana Fatima radiyallahu anha ta ci gaba da rayuwa da mahaifinta kamar yadda muka yi bayani, rayuwar ƙauna tsakanin su juna, da wato tana mutunta mahaifinta, shi yana mutunta ta sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musan takan kawo mai ziyara, in ta kawo mai ziyara haka yakan tashi musamman ya tarbe ta, ya samu mata wurin zama ta zauna. Haka shi ma in ya kai mata ziyara takan tashi tarbe shi, ta mai nafsi irin wannan tarban, ta samu wurin zama ya zauna. To haka abin ya ci gaba da kasancewa har lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To da yawan nan rashin lafiyan Nana Fatima radiyallahu anha, kamar yadda mun riga mun yi bayani akan wannan daga abubuwan da suka gabata, cewa haka ta taba zuwa musamman Annabi bai da lafiya, ta shigo gida, wanda har Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wato tafiyar ta ma bata saba wa tafiyar Annabi, wato irin yadda yake tafiya haka take tafiya.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Ta gado wannan ɗin shi.
Babanta ta ko'ina.
Yace ta zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tarbe ta. Da ya tarbe ta, bayan ta zauna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mata wato wani sirri, mana ya magana ta sirri da ita, ya raɗa mata wata magana.
Ma'ana yawwa, ya raɗa mata wata magana.
Da ya raɗa mata wannan maganar sai ta ga wato sai su na Aisha radiyallahu anha da sauran mata Annabi, kamar yadda ta ambata hadisin, duk suna tare, ba wacce ba ta nan. Sai suka ga wato Nana Fatima ta fashe da kuka haka, tana ta kuka, ta kuka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tana wannan kukan, sai ya sake raɗa mata wata magana.
Allahu akbar.
Da ya raɗa mata sai suka kuma ta fashe dariya, har sai suke mamakin ya haka.
Masha Allah. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, misali ka ce minti ɗaya haka, a ce mutum ya yi kuka kuma ya yi dariya.
Kuka dariya a lokaci ɗaya, to me ya faru? Ya yi dariya, eh. Wannan ya sa Nana Fatima radiyallahu ko kuma Nana Aisha radiyallahu anha ta yi ƙoƙarin wato sanin me ya faru ko me dalilin.
Allah. Ta san menene ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Wanda a lokacin Nana Fatima ta bata labarin ba. Amma bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta sake zuwa ta tambaye ta, har ta tuna mata cewa ina roƙonki da haƙƙin da nake da shi a kanki, matsayin wato matar uba wacce take a matsayin uwa kenan, ki faɗa min.
Allah. Na matar mahaifinki, uwa ce.
To da ta mata wannan sai ta ce eh, yanzu zan faɗa miki. To da ta shine take faɗa mata da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani labarin wato cewa wannan rashin lafiyar da yake yana ganin wato rashin lafiyar shi ta ƙarshe.
Ba zai tashi ba.
Har ma yake faɗa mata cewa mala'ika Jibril ya kasance duk shekara yakan zo ya min wato ardun Qur'ani ta ƙara kenan.
Mai taƙara.
Ya ce amma wannan shekarar su biyu ya zo min.
Ma'ana a sauran shekaru yakan zo sau ɗaya.
Eh, so ɗaya ake zuwa, duk abin da aka sauka mai da shi nan sukan yi takarar shi har zuwa na ƙarshe.
Amma sau ɗaya yake zuwa a shekara a watan Ramadana.
So ɗaya yake zuwa, Yauwa. Amma wannan zuwan sai ya zo wato so biyu.
Sau biyu. Masha Allah.
Sai annabi ke cewa kuma wannan ina ganin ba kuma ya kawo shi ba sai kasancewar ajali na ya kusa.
Alama ce. Allahu akbar.
To da ta ji haka kuma ya nuna mata cewa wannan rashin lafiya na ganin ba zai tashi ba, sai ta yi bakin cikin rabuwa da mahaifinta.
Gaskiya ne. Wannan ya sa ta kuka.
To a nan ne wannan ne ya sa ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. To da ya ga haka sai sake raɗa mata magana ta biyu wadda ita ce ta sa ta yi dariya ɗin. Abin da ya raɗa mata shine ya mata bishara cewa ita ce farkon wanda zai fara riskar shi a cikin iyalan gidan shi.
Allahu akbar.
Mana ita ce farkon wanda zai fara rasuwa a cikin iyalan gidan shi.
Allahu akbar.
To wannan sai ya sa ta farin ciki,
Masha Allah.
ta yi farin ciki har ta yi wannan dariyar.
Gaskiya ne. Ma'ana ita ce za ta fara riskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Wanda wannan zai ƙara fitowa da cewa na Fatima ba duniya a gabanta, ba duniya a gabanta.
Kwata-kwata. Inda mutumin da za a mai bisharar mutuwa.
Mutuwa kuma yana murna har yana farin ciki yana dariya.
Eh, gaskiya.
San duk imanin mutum, astaghfirullah wa atubu ilayhi, duk imanin mutum za a zo a ce mai ai wani kaza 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 nan da kwana 5 zaka mutu, kuma a ce ma nan da shekara 3 zaka mutu.
Tunda duk inda mutum ya kai misali ƙwarai da gaske. Gaskiya.
Ban tsammanin mutum zai samu annashuwa da farin ciki.
Gaskiya. Ina. Ai sai dai mutum ya dinga ramewa, yana ta tunani, yana ta wasu abubuwa, yana ganin shi ne a gani
Yawa yana ganin kwanakin suna ta karatowa haka da sauransu. Ka dubi irin wanda likitoci ke faɗa musu, wanda irin wanda yake da wani cuta, kansa ko wani abu,
cuta ko irin cutar sida ko makamantansu HIV ɗin nan.
A kansa ma haka musamman zaka ko kuma wata cuta ga likitoci sukan ce iya fahimtar su wannan mutumin ba zai wuce wata kaza ba, zai mutu. Dubi yanayin yadda mutum yake samun kanshi,
Wallahi.
ko da a zahiri zaka da ɗan walwala, amma dai zaka daga yanayin shi zaka ga cewa abin yana damun shi.
Amma dai cikin zuciya gaskiya. A wannan kan ba ƙaramin wato raddi ba ne ga waɗanda suke sifanta Sayyidatina Fatima da son duniya.
Son duniya
Kamar yadda muka gabata a shirinmu 'yan shi'a da suke nuna cewa tana kai ƙarar Sayyidina Ali cewa ya cika yawan sadaka da kyauta, baya ban musu kuɗaɗe da kayan abinci.
ya cika yawan sadaka, tabbas.
Allah ya kiyashe mu.
To kaga sai ta yi wannan farin ciki. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shi wannan ta yi baƙin ciki sosai, kuma ta wato amma ruwaituwa tana cewa wato ya abata ila Jibril nan'a, wato ya babana, a gun mala'ika Jibril muke kai wato ko in ce gaisuwar mu ta wannan, ko kuma muke sanar da maganar mutuwar shi.
Na'ayi, muke na'ayi, ma'ana muke sanar da mutuwar cewa
A gun Jibril, ma'ana da su da mala'ika Jibril duka wato suna cikin wato damuwa na rabuwa da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alhini sallallahu alaihi wasallam.
A wata ruwayan ma har ake wannan take ce wasu Anas ibn Malik, shin hal tabat anfusukum, shin wato kun ji daɗin ku sa ƙasa ku rufe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kun ji, ok, ma'ana tana tambayar su irin ya suka ji lokacin da suke binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
kun ji daɗi? Mana tana mamakin ta yaya har suka da jara'a da suka ji ƙarfin gwiwan su ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam su binne shi a ƙasa.
Eh, shine su ɗauke shi su saka shi a ƙasa su binne shi. Allahu akbar.
Tana ganin ta yaya har suka samu wannan ƙwarin gwiwa. To wannan duk yana ƙara fito da irin alaƙa take ta shiga ciki.
Gaskiya. Alhinin da ta shiga da damuwar da ta shiga na rabuwa da mahaifin nata
Kuma dama ai ita ce tafi kowa fuskanta wannan, tunda 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka sun riga shi rasuwa.
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga 'ya'yan shi ita ce Allah ya ma wannan jarabawar. Kuma kaga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam jarabawa ce, babban musiba ce, ba gare ga na Fatima kawai ba, gama dukkan duniya ma, gama dukkan duniya.
Gaskiya ita ba ga na ba ga iyalansu kaɗai ba, gaba ɗaya shi sa yawwa
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan wata musiba ta same ka duk girmanta, ka tuno musiba ta same ka da rabuwa ta da duniya.
to ka tuna masifar rabuwa da ni.
To kaga kai da kake can nesa kenan, baka riski rayuwar shi ba, baka zauna da shi ba, baka yi wani abu da shi ba, haka dai wannan kana karanta tarihin shi ne da sauransu, kai ma musiba za ka ta shafe ka.
Gaskiya ne.
To balle kuma waɗanda suka rayuwa da shi, balle kuma a ce 'yar shi wadda ta fi so kuma yana santa
Allahu akbar. Gaskiya tunda ka duba kansu mauƙifin irin su Sayyidina Umar, ka ga yadda suka shiga bayan mutuwar.
suka shiga. Tabbas,
Ka duba yadda mutanen Madina suke sifanta cewa Madina ta yi baƙiƙirin, ma'ana ba wai duhu ne ya shigo ta ba, amma dai kaga idan mutum wani abu ya same shi sai ya ce ni ganin ma gurin nake baƙiƙirin na ciki saboda tashin hankali.
tabbas. Aka mai da suke cewa ai ita duniya ba ita take canja ba. Wata za ka farka ka ga gari ya yi haske, Yadda kake so, wata rana kuma ka gan shi yayi duhu daga idonka ne.
Gaskiya ne. Mm.
Ma'ana ba duniyar bace da canja, amma abin da yake cikinka ko kuma abin da ke zuciyarka na damuwa ko kuma farin ciki shi yake haskaka abin ko kuma ya bakanta shi.
Mm. Allahu akbar. Gaskiya ne.
To kaga gaba ɗaya Madina ta yi wannan.
To balantana ruɗewa kuwa.
Sai da Umar har ruɗewa yayi yadda wato har yake cewa wato
Manzo Allah wajen irin yadda annabi Musa ya je gurin Allah da gani.
bai rasu ba irin yadda Annabi Musa ya tafi ne ya tafi. Irin su Sayyidina Uthman da aka ce wata rana shi bayan ma wani lokaci wani sahabi ya wuce ya same shi a zaune shiru, ya ta mai magana bai amsa ba. Da bai amsa ba sai ya ji abin ya dame shi, sai ya kai wa Sayyidina Abubakar ne ko Sayyidina Umar, ba zan iya tunowa ba bai zata yanzu.
Mm.
Da ya kira shi yake cewa me ya faru, sai ce wallahi ban san ma magana ba, kawai ina tuno rabon mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga Ummu Ayman in Sayyidina Umar suka kai mata, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suka kai mata wannan, sai ta kuka sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sai ta kuka. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga duk waɗannan sun ji zafin mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya zaka suranta jin zafin mutuwar wanda bad'atun minni, Fatima radiyallahu anha?
Wadda manzon Allah ya ce bad'atun minni, tsoka ce daga jikina. Allahu akbar.
Ka san wato zafin da ta ji ya wuce iyaka.
Gaskiya ne. Tunda yanzu ko yanzu in ban manta ba, Hausawa suna cewa ai mutuwa uku ce. Za a yi maka da mutuwar iyaye, da mutuwar ɗa, da mutuwar mata. To kusan za ka ga ana cewa duk mutumin da bai ɗanɗani mutuwar wasu daga cikin waɗannan ba, da sauran shi a ɗanɗanon mutuwa.
Bai san zafin mutuwa ba tabbas.
Gaskiya ne.
To a taƙaice wannan shine abin da wato wannan shi zai dan fito mana da yanayin da Nana Fatima ta samu kanta na damuwa da kuma bakin ciki.
Ta shiga radiyallahu anha. To bayan wannan ne kenan
Yawa, to bayan rasuwa ne to za a zo kuma ga maganar tarika, maganar gado.
zuwan ta neman gado, tunda bayan manzo Allah ya rasu, tunda kamar yadda muka sani da ba tarihin abin da muke ba, amma dai yana rasuwa kuma aka naɗa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zama shine halifan musulmai.
Eh. Abubakar, eh, tabbas
Da haka kenan kaga duk al'amuran musulmi yanzu shi ya gaje su, da duk wasu abubuwa da manzo Allah yake gudanarwa a matsayinsa na jagora yanzu sun dawo yan Sayyidina Abubakar.
shi ya gaje su. Ta wannan ma shi ne ya sa Nana Fatima ta tafi gun Sayyidina Abubakar neman gadonta.
Gaskiya ne, tunda bata je wajen kowa ba.
Ba ta je wajen kowa ba, ma'ana ta amince cewa shi ne khalifa.
Subhanallah. Ta amince shine khalifan manzon Allah.
Yawwa, tunda shi ne khalifa to duk wani abu na musulunci da wanda annabi ya saba yana yi ko yana lura da shi ya koma hannun shi. Shi ya sa ma ta tafi musamman ta tafi gun Sayyidina Abubakar ta ce ba ta je gun kowa ba.
Allah. Bata je kan kowa ba. Subhanallah, gaskiya wannan kan
Kaga wato wannan wato
gaskiya ba ƙaramin wato martani ba ne ba ga mutanen da suke musanta cewa su Sayyidatina Fatima ko Sayyidina Aliyu ko makamantansu ba su yarda da halifancin Sayyidina Abubakar ba.
cewa wai Sayyidina Abubakar ba ƙaramin martani ba ne, domin da ba su yadda ba da tana ganin a to me dukiya idan ka haɗa ta da khilafar halifanci, ka zama kai ne shu komai fa a ƙarƙashin kai.
Kwarai da gaske wannan martani ne. Da ba za su nemi wani halifanci ba. Maimakon yanzu da Sayyidatina Fatima wanda da bata amince ba, maimakon ta je tana neman, in dai har za ta iya zuwa ta ce a bata gadanta, to me zai hana ko ta je ta ce da Sayyidina Abubakar ka ba Aliyu matsayinsa?
Eh, ba wani abu ne mai wahala.
Wanne ne ya fi ƙarfi?
Kuma da za ta fito ta faɗa ɗin, da za ta fito ta faɗa ɗin za a goyi bayanta,
Kwarai da gaske, kuma za a rawaito.
za a rawaito sosai.
Amma kaga ko littafin mutanen ko littafin malamai na Allah ba a taɓa fitowa wani ya ce Sayyidatuna Fatima ta je ta yi wannan ba, sai dai a ce ta je neman gado.
Ba ta fito ta faɗa ba inda ta fito ta yi wannan magana akan wannan babu, sai a ce ta je neman gado
To abin da mutane kamata su fahimta shine neman gadon ai bai kai neman halifancin ba, tunda su a gurin 'yan Shi'a neman wannan halifancin daga Allah yake. So ya za ta bar abin da yake daga Allah ne ta kuma ɗauki abin da yake ga ma yadda za mu ji shi.
daga Allah yake. Ko musamman mu yadda muka santa ba duniya ba shi ta dame ta, amma wannan haƙƙi ne nata, tunda haƙƙi ne nata kana daman ka bari, kana daman ka wannan.
Yawwa,
Shi yasa ta tabbata je ta nemi wannan gadon.
gaskiya ne. Radiyallahu anha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar abubuwa na gado. Akwai alfadarar shi misali, akwai takwabin shi, akwai su abin da ya shafi gidan shi, kaga shi ma duk gado ne.
Allah Allahu akbar. Ga gidan shi ma kan shi da yake zaune,
Sannan akwai gonar shi ta Fadak wanda yana cikin ma'afa Allahu ala rasuli din, ga kuma Khaibar shi ma akwai raban shi a ciki, ga wannan gidajen Ban Nadir wanda shi ma akwai raban Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki.
ga Khaibar, ga Banu Nazir. Tunda su ma kaga ai ijla'insa aka yi, so dai yana cikin gaskiya ne.
Ijla'in su aka yi, suka bar gari sai ya zama aka rabawa, ba ma rabawa aka yi ba, ai ma afa Allahu ne shi ne akan shi ma aya ta sauka.
Ma fa Allahu ne, ƙwarai da gaske.
Wannan na annabi ne da shi da wato Wanda zai kula da kanshi ya kuma kula da iyalan gidan shi, musamman su da ba sa cin sadaka da sauransu.
Ma'ana dai abu ne da ya shafi shi manzo Allah yana da kaso a matsayinsa na jagora, kowanne zai biyo bayan shi a matsayin shi na jagora, saura kuma suna baitul mali don kula da al'amarin musulunci.
Tabbas.
Allahu akbar.
To wannan
Su ne dukiyoyin manzo sallama.
su ne dukiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da Fatima ta je tabbas ta samu Sayyidina Abubakar, ta kuma nemi ya bata wannan gada. Sai Sayyidina Abubakar ya ce mata ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nurath ma taraknahu sadaqa. Ma'ana mu annabawa, inna ma'asharal anbiya, ma'ana mu taron annabawa kenan, ba a cin gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne.
Gaskiya ne.
Ita da Fatima bata san da wannan hadisin ba.
Gaskiya ne.
Sai take ganin wato da ta je farko da bai bata gadon ba, sai take ganin to ai gashi irin su Annabi Dawud da sauransu an ci gadon su haka da sauransu. Sai na Abubakar sai nuna mata ga abin da Annabi ya faɗa. Kuma a ciki yake nuna mata cewa in duk abin da kuma Annabi ya saba yi akan wannan dukiyar ba zan saba komai ba.
Ma'ana wannan dukiya ce na yadda ta manzon Allah ce da Allah maɗaukin sarki ya bashi, amma ba irin yadda ni ko kai ko wani ko shi Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar zai mutu a ce an ɗauko dukiyarsa an raba wa matarsa, an raba wa 'ya'yansa, an raba duk wani wanda yake da gado. Ba haka dukiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba, ko ba haka sauran dukiyar annabawa ma take ba.
Sallallahu alaihi wasallam take ba, tabbas. Tabbas.
Tunda kaka kamar yadda kake cewa ya ce mu annaba ba a cin gadon mu, kenan ba shi kadai ba ne ba da wannan hukuncin, duk wani annabi ba a cin gadonsa.
Na ma'ashar anbiya ba shi kadai ba.
To amma ka kawo wata magana yanzu kake cewa ita kamar Sayyidatuna Fatima tana ganin kamar ko saboda faɗin Allah ta'ala cewa warisa Sulaimanu Dawud, annabi Dawud Sulaiman ya gaje shi, don haka kila shine dalilin da yasa ta je kenan ko kome.
Wanda kuma yadda aka bayanin abun aka fito da abin da ma'anar wannan ayat take, wadda Sulaiman Dawud ba gado ba ne na dukiya, gado ne na ilimi da hikima. Saboda gadon annabta ba gado ba ne na dukiya.
Ma'ana gado ne na annabta.
Da Sayyidina Abubakar ya mata bayani ta kuma gamsu.
Masha Allah.
Ta gamsu ta koma gida, ba ta sake mai magana akan wannan harkar ba. Ba duniya bace a gabanta.
Allahu akbar.
Ta gamsu da wannan bayanin kuma ta koma gida. To mata annabi ma su ma sun so su aika a ba su gadon su. Kamar yadda ya tabbata da suka taru suna son su aika, sai da Aisha radiyallahu anha sai take faɗa musu, take cewa ai Annabi ya ce la nurath ma taraknahu sadaqa.
Allahu akbar. Ma'ana kenan wannan hadisin kamar Malam Abdulrahman na fahimce ka, ba wai Sayyidina Abubakar ne yake banta da ruwayar wannan hadisin ba kenan.
Ba shi kaɗai ya rawace shi ba.
Yawa, saboda na tabbatar akwai waɗanda suke ganin kamar cewa ba a taɓa sanin hadisin ba sai a bakin Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu.
Ba shi kaɗai ya rawace hadisin ba. Akwai wasu sahabbai da dama da su masu rawaci wannan hadisin. In zan iya tuno wasu, akwai Sayyidina Umar a ciki, akwai su Al-Abbas, akwai su Abu Hurairah, akwai su Abdullahi bin Abbas.
Su Abu Huraira. Gaskiya.
Sahabban da suka rawaito sun kai kusan sahabbai 12.
Masha Allah. To ai wannan ya kai hadisai 12 gurin malaman hadisi ai zai iya zama mutawatiri ƙwarai da gaske.
Wanda kaga ya zama mutawatiri tabbas. Su ne suka rawaci wannan hadisin. Ba iya Sayyidina Abubakar ba ne ba kuma iya a cikin ma da shi kan Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma banda wannan, banda rawaito kuma akwai ruwaya tabbatar da cewa Sayyidina Ali ya tabbatar wannan hadisin haka yake.
Allahu akbar. To su kaman yanzu misali don mu fito da abin fili sosai, kamar shi wannan tunda kusan shine jigo wannan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya mayar da ya bawa Sayyidatina Fatima radiyallahu anha amsa cewa mu annabawa ba a cin gadon mu ko makamantansu, duk abin da muka bari na dukiya sadaka ne. Misali yanzu inda zan ce wani littafin zan iya nema wannan hadisin?
Wannan za ka same shi a littattafai da dama. Za ka same shi a Sahihul Bukhari, za ka same shi a Muslim, za ka same shi a Tirmidhi, a Nasa'i da Abu Dawud, za ka same shi a Ibn Hibban, za ka same shi Ibn Khuzaima da dai sauran.
Masha Allah, suna da yawa kenan wa'inda suka gaskiya ne.
Suna da yawa littattafan hadisi.
Masha Allah. Mumtaz.
Kuma hadisi ne ingantacce, a gashi a Bukhari da Muslim.
Ga sha Bukhari da Muslim. Abin nan zaka ce wannan, zaka ce Kat kenan.
Kat kenan.
Mu dai ta ɓangaren mu, idan aka ce hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, to zaka ga mutum har ƙara wani zama yake, saboda ya san an gama mara aiki.
An riga an gama aiki, hadisin ya riga ya inganta tabbas.
Eh, ƙwarai da gaske. To Allah ya sa mu dace. To still dai Malam Abdulrahman, to wannan fassara da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi wa, ko in ce wannan bayani da Sayyidina Abubakar ya yi wa Sayyidatina Fatima radiyallahu anha, wato za ka ji da yawa daga cikin maganganu da suke yawo cewa ai Sayyidina Abubakar kawai dai ya gaya mata ta koma, an yi waye, an mutu, an dawo. Hamma wasu za ka ga suna fassara ta da wasu wato abubuwan da ba za ka iya faɗa ba. Don za ka ga wani zubin ana nuna cewa tana bin Sayyidina Abubakar kamar bata yadda ba, tana bin sa, tana nuna cewa ni ka bani gado na, ni ka bani gado na. Wannan mu mun tabbatar da wannan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, saboda ya ci karo da ba zai mata mu a gurin mu ma jingina wannan ga Sayyidatina Fatima zagi ne, cin mutunci ne.
A su yadda suke nunawa har wato kusan ta fita gari tana Ye kuwa tana ihu, ta ci kwanar Sayyidina Abubakar da sauransu, tana kiran mutane a zo a taimake ta a yi wannan.
Ye kuwa.
A ga wannan kamar wato cin mutunci ne gare ta.
Ai ya wuce kama, malam.
Saboda yanzu ba ita ba, ko wata yarinya ce a irin unguwanni namu wadda aka santa da mutunci da kamun kai, aka ce ta fito ta ci kwalar abokin mahaifinta a tsakiyar titi, tana ta ihu, tana ta wannan, wato mutane za su zargin abu biyu: imma dai ya zamo ta dan samu taɓin hankali, Yawwa, ko kuma ya zama wato dama ba mutum ne kirki ba ce.
Akwai mental effect. To kaga ko ha sha ha.
Kaga na Fatima radiyallahu anha, Allah ya kare ta, ba yadda za a yi maka kusanto da wannan kusa da ita.
Allah ya tsare ta. Allah ya tsare Ƙwarai da gaske.
Saukar wayoyin nan duka ƙarya ne, an shirya su ne dan a nuna cewa tsakanin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar babu jituwa. Kuma yadda muka ambata tun farko ɗin nan, mujarradin ta yadda wato Sayyidina Abubakar a gurin shi za ta yi ta nemi gado, wato wata tazkiya ce, certificate ta bashi.
Gaskiya ne, na cewa ta gamsu shine halifan babanta.
Na cewa gamsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. To kawo ko wannan kadai ya isa, inda har ta gamsu shine halifan babanta, ta tabbatar da cewa tabbas wato zai mata hukunci da irin abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya bari.
Ya bari tabbas.
Wannan kuma wannan shine abin da Sayyidina Abubakar ya fara da shi, tunda kaga bai kawo mata wata magana shi ko makamantansu ba, sai kawo mata ya ce to na ji abin da ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To la'alla na san yanzu aka fara wasa farin girkin ji Hausawa, gashi ana ce min har mun ci rabin lokaci, saboda haka za mu je hutun rabin lokaci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Jim kaɗan za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Da haka a dakace mu insha Allah.